Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. Yes, bala'i ne. Domin yanzu kowa a nan gurin tsakaninsa da Allah aka ce masa wa da wa ka sani sun karɓi mulki da ƙarfi, za ka ce ai ka san wani, ka san wani, ka san wani. So a Najeriya batun karɓar mulki da ƙarfi ba ma laifi ba ne. In dai ka ga mutum bai karɓi mulki da ƙarfi ba, sai dai in ba shi da ƙarfin. Sai dai mu fatan Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu shugabanni na gari. Malam, duk da dai ni ba ɗan takara ba ne, ka ɗan yi min wani abu mahauta biyu wai raba hankalin kuda. Wacce zai shiga? Akwai magana da kai na cewar mutum zai iya yin siyasa daban, aƙida daban. Ka yi yaƙin neman zaɓe da siyasa, kuma in ka ci ka tafi da aƙida. Kenan masu cewa za su yi famfan fura a wajen yaƙin neman zaɓe za su iya yi, kuma in sun ci sai su yi famfan ruwa. A wai a to ba su yi laifi ba kenan malam? Eh? Ba to wataƙila ban fahimta ba kenan malam ko? Gaskiya dai saboda ina? To shi kenan. A to ai tambaya ta kenan, ni ai bana cikin masu tambaya, na yi a nan. Malam ya zo amsa tambayoyi ya fara da ni. Allah ya saka da alkhairi. Ko fahimta fuska ba? Allah ya sa mu dace. Mun gode malam ƙwarai. Bari mu matsa kawai gurin maudu'in mu na gaba, wanda shine rawar da ya kamata shugaba ya taka wajen tabbatar da shugabanci abin misali. Yadda idan a musulunci yaya shugaba zai zama, ko da baya nan a ringa kwatancensa, ko yana nan ma a ringa cewa wane yi kaza, yi kaza, yi kaza. Kuma Sheikh Muhammad Nur Khalid, wanda shine babban limamin masallacin da yake harabar kotun koli ta tarayyar Najeriya da ke Abuja, shine zai hau wannan maudu'in. Kuma ya san malam. Idan malam ya hau kan bayani fa kamar ban sani ba ko tunda an ce wai wannan na daban ne malami da kuɗin kiɗa. Na ce kamar yadda Shata yake faɗa, wai Shata ya ce in ya hau kan, in yana waƙa kamar malami ne mai tafsiri ba, ba tare da jin tsoro ba. Dan ba a gwaninta da tsoro malam.
Gaskiya ne.
Sararin faɗa gaskiya. Mai gaskiya ne malam. Allah ya ƙara lafiya.
Amma ni ina tsoron wayannan.
Kada a canza wa masallaci.
To ai an riga an canza. An riga Amin, amin.
Allah ya saka da alkhairi. Amma Allah yana da malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Manyan malamai masu girma, 'yan takarar gwamnan jiha da tafi kowace albarka a Najeriya. Idan muka kalli jihar da kuke neman takaranta, ya ku masu girma 'yan takarar gwamnan jihar Kano, na san kun fi ni sani cewa jihar Kano ita ce jiha wacce ake mata kirari tumbin giwa, kuma kirari ba na wuce gona da iri ba. Domin a Najeriya ba wanda ke da yawan jama'ar jihar Kano. A Najeriya da ƙyar Legas tafi jihar Kano zama cibiyar kasuwanci. Akwai abubuwan alfahari da yawa a cikin jihar Kano. Don haka ba laifi ba ne mu fara da yabawa wannan ƙungiya Kafa da ta yi ƙoƙarin kiran 'yan takarar gwamnan Kano gaba ɗaya don su zo a ɗan tunatar da su. Muna godiya da damar da suka bamu. Sannan in an duba maudu'in da aka bani, maudu'i ne mai faɗi, cewa in yi magana akan nagartaccen shugabanci abin misali. Ku bani dama in fara da ayar Alƙur'ani.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Haƙiƙa kuna da abin koyi a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ni da kai bisa imaninmu mun yadda cewa Allah bai yi wani shugaba a duniya da ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daraja ba. A bisa wannan sai na ga cewa zan ɗan tsamo wasu kaɗan daga cikin ƙwarewarsa ta shugabanci da ya zan abin misali, don in ba ku shawaran duk wanda ya ci daga cikinku to ya ɗauki wannan a matsayin matakan da zai gudanar da mulki na misali. Na tsintsinci abubuwa guda bakwai. Abu na ɗaya shine taushin hali cikin tsanani. Ina tsammanin abubuwa ne kishiyoyin juna, taushin hali da tsanani kishiyoyin juna ne. To duk shugaba da yake so ya zama abin koyi sai ya haɗa su. Ya tausasa wa masu rauni waɗanda su ne mafiya yawa. In ka duba jihar Kano, mafiya yawan mutanen cikin jihar Kano su ne talakawa, masu kuɗin su ne kaɗan, masu mulkin su ne kaɗan, kuma kowace al'umma haka take. Don haka kai shugaba dole ka tausaya wa waɗannan masu rauni. Kuma waɗannan masu ƙarfi ba wai dukkansu za ka tsananta wa ba, a'a, wanda ya nemi ya tsananta wa talakawanka, to ka ɗauki ƙa'ida ta Abubakar da ya ce alƙawiyu fikum da'ifun indi, mai ƙarfin cikinku ni shine mai rauni a wajena, hatta akhudha al-haqqa minhu, har sai na kwaci haƙƙin mutane daga hannunsa. Wa da'ifu fikum qawiyyun indi, mai raunin cikinku ni kuma shine mai ƙarfi a wajena, hatta akhudha lahu haqqa, har sai na karɓa masa haƙƙinsa. Muna fatan Allah ya ba mu gwamnan da zai iya yin wannan a jihar Kano. Sannan kuma Umar ɗan Khaɗɗabi da ya zo yin magana akan wannan sai ya ce wannan al'amari, ma'ana wannan kujera ba ta inganta sai ga wanda yake mai rauni ne, wato mai tausayi ne ba a cikin rauni ba, sannan mai tsanani ne ba a cikin keta ba. Kar mai girma da ya ci wannan kujera ya yi amfani da ƙarfin ya zo ya yi keta. Karkawa wani mugunta da wannan ƙarfin ba don haka aka baka shi ba. Kar kuma ka rena wani da wannan ƙarfin naka. Abu na biyu shine haɗaka amma ta daidaito. Wato wani lokaci zan yi amfani da kalmomin turanci ko don kun fi ni iya turancin ko kuma don kun fi gane shi. Wato all inclusive government ya kamata kai. Gwamnati ce ta kowa. Gwamnatinka mai girma za ta faɗi a ranan da ka zo ka ce kun ci zaɓe kun ka da su, ka faɗi. A ranan da ka ce me kun ci zaɓe kun ka da su. Amma idan ka ce there is no winner and no loser, ba wanda ya faɗi zaɓe ba wanda ya ci. The winner is Kano State people. ‘Yan Kano ne suka ci zaɓe. Da ka faɗi wannan to ka gama cin nasara, don kowane ɗan Kano zai zo ya taya ka gudanar da gwamnatin da ba za ka iya yin ta kai kaɗai ba. Kana buƙatan kowa da kowa ranar da ka ci zaɓe ya mai girma. Wannan zai sanya ka zamana cewa mutane sun zo sun taru tare da kai, kowa yana so ya tafi da kai. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum Walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawlika. Haka aka gaya manzon Allah, sai aka ce fa'fu anhum wa shawurhum fil amri. Daka dole ne a lokacin kai afuwa ma waɗanda ba su zaɓe ka ba. Ba sun zaɓe ka don suna ƙin ka ba ne, ba sun ƙi zaɓen ka ne don suna ƙin ka ba, a'a, sun ƙi zaɓen ka ne saboda suna son jihar Kano, kuma suna tunanin kai ba za ka iya ba. Shi yasa domin haka sai suka zaɓi waninka. To da haka ba maƙiyanka ba ne. Waɗanda suka zaɓe ka kuma su kuma suna buƙatan ka nuna musu cewa ba su yi aikin banza ba. Abu na uku shine adalci. Adalci da kuma gaskiya suna tare. Wato ba mulki da za ka ci ba ya mai girma ɗan takarar gwamnan Kano, in ka ci ka riga ka zama gwamna, ya kai mai girma gwamna, ba mulkin jihar Kano ba. Wallahi sama in ba adalci za ta rushe. Sama da kake ganinta in babu adalci ba za ta tsaya ba. Duniyan nan da kake gani tana tsaye ne akan adalci, da an rasa adalci komai zai wargaje. Amma bari in gaya maka wani abu da kafi ni sani cewa babban rashin adalci da yake damun Afirka shine 1 bisa 10. Daga nan ake rusa kowane adalci. Ɗaya bisa me kenan? 10% shi ake yi. Gwamna zai ce a bashi 1 bisa 10 kafin ya sa hannu. Idan aka bashi 1 bisa 10, bari muku misali in kuna so ku gane aibin 1 bisa 10. Ka je ka samu wata unguwa ka samar da yara 10 kacal daga cikin yaran unguwan nan, ka mayar da su 'yan iska ɓarayi. Yanzu za su iya addabar unguwan nan ko ba za su iya ba? Za su iya. 10 ba ƙaramar bala'i ba ce in ba ta alheri ba. Ina fata ana fahimta. 10 ta alheri ita ce ake so, amma a ce goman tsiya, ka san ko babu goman tsiya kamar 10%. A ce kawai wai an zo za a ba da kwangilar gina azuzuwa, gwamna ya ce a ɗauki 1 bisa 10 a bashi. To inda tsiyar take shine, shi fa wanda ya ba da 1 bisa 10 nan dole ya nemo inda za ta shiga. Sannan waɗanda suka san an karɓi 1 bisa 10 su ma za su karɓi nasu. Ina fata ana fahimta. Saboda baka da shugabanci na misali idan ya zama cewa kai za ka karɓi 1 bisa 10 kuma baka da adalci. Sannan uwa uba, daga ranar da ka yadda wani ya karɓi 1 bisa 10 ko ka karɓi 1 bisa 10, daga ranan a bisa adalci shine an rushe zaɓenka bisa adalci. Domin ba za ka yadda a fito a je a kai kotu a tabbatar da ka karɓa ba. Duk hanyar da za ka bi ka hana maganar ta fito za ka hana, saboda me? Saboda ka san dokar ƙasa ta ce in ka yi baka cancanci zama a kan kujerar ba. To haka kuma dokar Allah. Adalcin nan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya fara ba wa abin nan gwamnati mafi ƙarfi a duniya, mafi nagarta da Allah ya ba wa, ya fara bayarwa a duniya, ita ce gwamnatin Annabi Dawuda. Domin da gwamnati ana ba wa mutane ne waɗanda ba spiritual leaders ba. To amma sai aka haɗa wa Annabi Dawuda abu biyu. Gashi spiritual leader ne, annabin Allah ne, kuma aka ba shi gwamnati, kaga ta fi ƙarfi. To amma Allah na ba shi gwamnati, abin da ya ce shine, ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nasi bil haqqi. Daka mai girma Baka fi Annabi Dawuda ba, kuma wanda yawa Annabi Dawuda umarnin Allah ne ya ce masa yawa mutane gaskiya. Sannan Allah ya ce ku bayar da amana, inna Allah ya amurukum an tu'addul amanati ila ahliha. Allah ya ce ku ba da amana ga waɗanda suka cancanta. Wannan shine abu na huɗu, riƙon amana. Mai girma, ka gane cewa lokacin da aka rantsar da kai, duk dukiyar jihar Kano gaba ɗayanta ta dawo ƙarƙashinka. To ka gane ajiya ce, amana ce Allah ya baka, kuma babu wani abu da zai sanya ka ci amana. Ita ƙa'idar amana ba ta da yare, ba ta da addini, ba ta da ɗan uwa, ba ta da maƙotaka, ba ta da sani, ba ta da sabo. Duk wanda amanarsa ta zo hannunka dole ka bashi, sawa'un maƙocinka ne, maƙiyinka ne, masoyinka ne, abokinka ne, baka san shi ba, dole ka bashi. Ba ruwan amana da wani abu. Da adalci da amana su makafi ne, ba su san kowa ba. Shi yasa in ka je alamar kotu duk duniya za ka ga wata mata an rufe mata mai ido, ba ta gani, ba ta san kowa ba. Za ka ba wa kowa amanarsa, wanda ya cancanci a bashi to a bashi. Idan za ka iya samar da daidaito akan abu biyu, to ka ci nasara, an gama. In dai za ka samar da daidaito, wato equity and justice, in za ka samar da su akan abu biyu, to ka ci nasara: reward and punishment, sakamako da azaba da ukuba. Duk wanda ya yi laifi kai masa hukunci. Duk wanda aka kamo aka ce ya karɓi 10% ko ya yi kaza da kaza, ka hukunta shi. Wanda kuma ya yi bajinta, ka ba shi lada, ka ba shi promotion, ka tara jama'a, ka ba shi award, ka yi kaza da kaza. Idan za ka yi wannan, za ka ci nasara. Akwai kuma tsantseni, shine abu na biyar. Wato tsantseni zai haifar da kuma a samar da 'yar buɗe. In kana so ka yi tsantseni, sai ka yi gwamnati 'yar buɗe, ka zama transparent a gudanar da gwamnatinka mai girma. Transparent yana kawo wato adalci ta hanyar kowa ya san akwai kwangila kaza an buga, kowa ya je ya sai tanda, wanda yake so a bashi kwangila ya je ya yaro ya nema a bashi. To kaga a nan a hana a ba wani yana da wahalan gaske. Amma idan aka ce ga aiki, sai aka yi nuku-nuku aka ba wasu, wannan shi yake ba da damar a karɓi 10%. Don haka duk abin da doka ta ce kai publishing ɗin shi, mai girma, ka publishing ɗin shi yadda kowa zai gani. Duk abin da doka ta ce a yi layi wajen neman shi, to kowa ya zo ya yi layi. Wato ba za a samu daidaito ba sai ran da muka ga ɗan gwamna da ɗan ba kowa ba sun je sun yi layin interview, an ce ɗan gwamna bai ci ba. In bai ci ba, an ba wa ɗan ba kowa ba wannan matsayi. In ya ci. Wannan shine abin da yake lalata ƙasar nan na farko, wato sanayya. Idan saboda ni malami ne, na san wane kaza, na san wane kaza, na san wane kaza, to ɗana kafin ya gama sabis zai samu aiki. Tsakani da Allah ba a yi, ba haka ƙasar take gudana ba? To yaya za a yi a ce kuma wanda aka ɗauke shi aiki a bisa tsarin rashin adalci, Kuma ya je wajen aikin nan ya yi adalci. Ku lura, tun daga makarantu muka lalata adalci, tun daga makarantu. Yau yaro ba zai samu admission, wato shiga makarantar jami'a ba, sai ya san wani. Haka ne ko ba haka ba? Ban ji ba. Haka ne? Ok. Kaga ya shiga makarantar ta corruption kenan. Domin shari'a ba ta yarda da wannan ba, dokar ƙasa ba ta yarda da wannan ba. Kamata ya yi kowa ya je ya yi JAMB, in ya ci, ko bai san kowa ba, a ɗauke shi. Wanda ya faɗi ko marks ɗin shi bai kai yadda ake so ba, ko ɗan shugaban ƙasa ne, ba zai shiga ba. Wannan ita shine adalci. To sai ya zama na cewa ana ɗaukan mutane a aiki, ana ɗaukan su a makaranta, ana ba su kwangila ba bisa adalci ba. To mai girma, sai ka zo ka daidaita waɗannan abubuwa, duk da cewa ire-irensu suna da wahala. Amma dai dole ka zama mai tsantseni domin na ƙasa da kai su yi koyi. Akwai abin da yake hana mutum ya iya yin irin waɗannan abubuwa, su ne iyalai, abokai da jam'iyya. Waɗannan su ne suke da zaran an rantsar da shugaba, abin da yake fara fuskanta shine maganar iyali. First lady, gaskiya ne, ita ce mai girma, ya kamata ta samu matsayi a cikin jiha, ba matar da ta kai ta. Amma bai kamata kuma a ce muna da gwamnoni biyu ba. Alwashin yana so ya yi rayuwa, ya yi shugabanci irin na Umar, to rigimar da ya fara yi a cikin gida ya fara ta. Dan da ya zo ya shata wa matarsa, Fatima ake ce mata, ya ce ga irin tsarin mulkin da zan yi, saboda haka ina so in fara gwadawa daga gida. Daga yanzu an daina kawo wani abu daga baitalmali, dukiyar al'umma, a ware miki kuɗin ado, babu shi. Ta ce ai ba zai yiwu ba. Murya ta yi sama, ita tana cewa ba zai yiwu a ce an daina ɗauko kuɗin al'umma ana saya mata gwalagwalai ba, ba zai yiwu ba. Wannan sananne ne, an saba haka ta gani ana yi a gidansu. Kuma shi yanzu bai isa ya hana wannan ba, bai isa ya canja status quo ba. Shi kuma ya ce dole sai an yi. In taƙaita maka bayani, magana ta yi zafi har ya kai ga cewa to ma yanzu ba ma maganan a kawo kuɗin gwamnati a saya mata sabon gwal ba, gwalagwalan da suke gidan gaba ɗaya a ɗiba a mayar da su baitulmali. Rigunansa na silki, wanda a tsarinsa tun da yana gwamna a Egypt, lokacin yana gwamna a Egypt, rigunansa na silki ya ce duk a ɗiba a mayar gidan gwamnati. Ai ba su zo ta hanya wacce ta dace ba. Masu girma, na san ba za ku iya irin wannan rayuwa ba. In na ce ku yi, nima na yaudare ku. Amma dai na san cewa za ku iya yin wani abu guda. Tsarin mulkin nan da kuka rantse da Alƙur'ani in kun ci za ku yi, cewa za ku tsare dokokin da ke ciki, don Allah ku tsare. Don Allah, ba don mu ba, ba don mu ba, don taku ta yi kyau. Lokacin da aka rantsar da ku, abin da kuka samu shine success. Ina jin bai da wani suna da ya wuce wannan, ko nasara ce kuka ci. To ku yi ƙoƙari ku tashi from success to legacy. Daga nasara ku mayar da ita ta zama kuma abin da za ku bar wa 'yan baya. Abu na shida shine ƙirƙira. Jihar Kano ba ta son shugaban da zai zo ya maimaita abubuwan da suka faru a jihar Kano A'a, tana son shugaba ne da zai yi ƙirƙira, ya ƙirƙiri sababbin abubuwa waɗanda za su kai shi ga yin abubuwa uku. Na ɗaya, inganta abin da ya faru a baya wanda aka taɓa yi mai kyau. Ba laifi ba ne in na faɗi sunan gwamna ɗaya a jihar Kano wanda ya yi wani abin da yake ya kamata duk wanda ya hau gwamnan jihar Kano ya je ya duba wannan abin, ya zai ya farfaɗo da shi ko ya ingantar da shi ko ya samar da wasu sababbi. Akwai wani, ina jin Abdullahi Bako, Audu Bako, ina jin ya yi wani abu na noman rani, haka ne.